Bismillahirrahmanirrahim. Daga tsintuwa, babi na 5. A ce kuwa sai da ya gama tunanin shi tukun ya fara tambayar ta me ke damunta. Menene yake mata ciwo? Cike da azaba Asiya ta cije baki ta tauna leɓenta ta ce, kan take ciwo da kuma ƙasanta. Ta faɗa tana mai kau da fuska alamun kunyar abin da ta faɗa take. A zuciyar shi ya ce, Allah sarki, daga ganin yarinyar nan kamala ce. Amma an samu wasu shegun sun lalata mata rayuwa. Wannan zamani da muke ciki, ya Allah ka kawo mana sauƙi. Miƙewa ya ce mata, ina zuwa, bari a canza miki ɗaki. Sai na duba ki. Gyaɗa mashi kai tai. Ko da ya fita wasu nurse ya kira guda biyu mata. Ya ce su taimaka mata a maida ita ɗakin duba patient, zai shigo yanzu ya duba ta. Kuma su bi ta a hankali. Amsa mashi suka yi da to suka shiga ɗakin. Cike da tunanin wace ce wannan mai muhimmanci a wajen ogan nasu. Shi kuwa Atu haka kawai ya ji kishin yarinyar ya kama shi. Baya son wani mahaluki ya ga jikinta, ko da kuwa mata ne. Sai dai kuma a tuna wasu 'yan iskan su ne silar shigarta wannan halin ya sa zuciyar shi ta fara tafarfasa. Tauna leɓen shi ya ƙara yi yana mai jin zafin abin a zuciyar shi. Ba ita ba ce yarinyar da aka taɓa kawo mashi akan wannan case ɗin ba, amma me yasa bai ji komi ga sauran ba sai a kanta? Wata zuciyar ta ce mashi tausayinta kake. Gaskiya muddin aka kama waɗanda suka aikata wannan abin, matuƙar ba a yi musu mummunan hukunci ba, to tabbas sai ya ɗaukaka ƙara. Fushi ne ya bayyana sosai a fuskar shi. Da wannan maganar a bakin shi ya kira DPO domin ya shaida mashi wannan albishir. Sai dai sau uku yana bugawa amma ba a ɗauka. Daga ƙarshe ya haƙura da zummar zai kira shi idan ya dawo. Ƙila ko baya kusa da wayar ne. A hankali suka taimaka mata ta shiga ɗakinta. Tana mai jin wani irin raɗaɗi na ratsa tun daga tsakiyar kanta har zuwa tafin ƙafarta. A haka dai ta daure suka ƙarasa kwantar da ita. Suka yi suka fito suna mata sannu. Asiya ba baki sai dai kai, da shi take amsawa. Nurse ɗaya ce ta kalli ɗayar bayan sun fito ta ce, "Sister, kin ga abin da na gani kuwa?" Ke dai bari, na gani. Wai oga ne zai duba wannan patient ɗin? Gaskiya tana da muhimmanci a gurin shi. Domin kuwa ga dukkan alamu shi kaɗai yake nufin zai duba ta babu taimakon kowa. Ni ma abin ya bani mamaki. Kuma na ji kamar an ce shi kaɗai ne wajen maman shi, ba shi da 'yan uwa. Ballantana mu ce ko ƙanwar shi ce. Eh, ni ma haka na ji. Amma kin san akwai na dangi ai. Sista Amina ta ce, wallahi ina bala'in son guy ɗin nan. Ni fa ban ƙi mu yi aure ba, domin kuwa tun ranar da na shigo asibitin nan nake jin wani ƙaunar shi na ratsa ni. Waigowa ɗayar ta ta ce, ta lallai kin ɗebo ruwan dafa kanki. Mutumin da baya kula kowa musamman mata. Ai ƙara ma ki shafa ma kanki lafiya, zai fi maki sauƙi. Dan na san ba lallai ki same shi ba. Da ganin shi yaron ya fito babban gida. Sista Amina ta ce, abin ai na Allah ne, sai kiga kuma mun yi aure. Mun haifi kyawawan yara kamar shi. Ta ƙarasa maganar tana dariya. Ita ma ɗayar dariya ta yi domin ganin tsantsar wauta irin na ƙawar tata. A haka dai suka ƙarasa ɗakin da suke zaune. Ɓangaren Atu, bayan ya ajiye wayar kayan aikin shi ya ɗauko. Duk abin da ya san zai buƙata sai da ya ɗauko shi. Ya taho ɗakin da Asiya take kwance. Tea ne ɗayan hannun nashi domin yana so ta sha kafin ya fara mata aikin. Idanuwanta a lumshe suke saboda tsananin raɗaɗin da take ji a ƙasanta. A hankali Atu ya ce, sannu ko? Cikin cijewar leɓe ta ce, yauwa. Tea ɗin da ya haɗa ya bata ta sha, domin kuwa ko ba a faɗa ba dole tana jin yunwa. Sai da ta shanye kwaf ɗin tas sannan ta ce ta ƙoshi. Ruwa ya bata kaɗan ya ce ta tsaya a zaune ruwan ya bi jikinta. Zafin ya bi jikinta kafin ta kwanta ya yi mata ɗinki. Wasu irin hawaye masu raɗaɗi suka zubo mata. Ita ba da haihuwa ba amma za a yi mata ɗinki saboda illar da waɗannan la'anannun suka yi mata. Allah ya saka mata, shine abin da ta faɗa a fili. A hankali Atu ya ce, amin. Ba ta san maganar a fili ta yi ta ba, sai da ta ji amsar da Atu ya bata. Sunkuyar da kanta ta yi ƙasa tana mai jin tausayin kanta. Ido ya bi ta da shi yana ayyana abubuwa da yawa a ran shi a kanta. Yarinya kyakkyawa amma an ɓata mata rayuwa. Bayan kamar minti 5 Atu ya bata umarnin kwanciya. Sai da ta kwanta Atu ya fara ɗinke ta kamar wata ƙwarya. Tunda ya fara ta fara jin wani irin raɗaɗi saboda tsamin da wajen yi. Gaskiya za ta ce tunda take bata taɓa shan wahala irin na yau ba. Ba za ta taɓa manta wannan rana ta Laraba ba. Lallai wannan rana ta zo mata da abubuwa da yawa wanda suka kasance na baƙin ciki ne. Kuka take yi amma saboda muryar ta a ɗashe take ba a jin sautin kukan sai dai shekar kukan. A haka Atu ya kammala aikin shi.
Shi kanshi tausayin yarinyar ya kusa saka shi ƙwalla, duba da ko masu haihuwa ba kowa ake yi wa wannan ɗinkin ba. Sai da ya ɗinke ciki ya zo ya ɗinke waje. Duk da allurar da ya yi mata, hakan bai hana ta jin raɗaɗin ba. Cire hand gloves ɗin ya yi, ya jona mata ruwa domin ta samu bacci da hutu. Sai da ya kammala komai ya ja mata ƙofar ya fita, tare da yi wa nurse ɗin warning akan kada wanda ya shiga ɗakin. Da to suka amsa suna mamakin halin da ogan nasu ya tsiro da shi akan wannan budurwar. Toilet ya shige ya ɗauro alwala. Sai da ya gabatar da sallar isha'i ya shafa'i da wuturi. Ya koma saman kujera ya jawo wayar shi. Miss call ya gani guda 10 na DPO. Ya fi yawa. Sai na Abdulrahman abokin shi. Sai na mamin shi. Don haka DPO ya fara kira. Bugu ɗaya biyu ya ɗauka. Sai da suka kammala gaisawa DPO ya ce, "Har ka kammala binciken ne? Na ga miss call ɗinka time ɗin ina sallah, da kuma na dawo na kira baka ɗauka ba." Ya ce, "Ranka ya daɗe, lokacin ina wajen wannan baiwar Allah, dama kiran da na yi maka zan shaida maka cewar yarinyar ta farfaɗo, don yanzu haka ma na yi mata ɗinki, na sa mata ruwa da allurar barci, tana barci domin ta samu hutu." Wani tsantsar farin ciki ne ya lulluɓe DPO yana furta, "Alhamdulillah, masha Allah. Kai, abu ya yi kyau, yanzu a bar ta ta huta, zuwa gobe sai mu shigo domin mu ga yanayin jikin kuma ta amsa mana wasu tambayoyi." "To babu damuwa, Allah ya nuna mana." "Amin," ya amsa suka yi sallama. Ɓangaren su malam babu abin da malam yake iya faɗi sai a bashi abinci. Malam yana da cutar ulcer, bai cika jure rashin abinci ba. Ganin ya dame su, sajan ya daka mashi tsawa. "Ta Allah malam, ka cika mana kunne. Ka san kana jin yunwar kuka yi wa yarinya ƙarama fyaɗe kuka kashe ta? Ai kaɗan kuka gani, 'yan uwanku su kawo muku abinci mana idan sun damu da ku." Shigowar DPO ya hana shi ƙarasa maganar da ya fara, yana mai sara mashi. DPO ya ce, "Sajin, kar na ƙara jin ka yi ma kowa a cikinsu tsawa, domin ko zargin su ake, ba a tabbatar da su ne suka aikata laifin ba. Kuma bayan haka dukkansu idan ka duba babu wanda bai girme ka ba, wani ma ya haife ka. Ka riƙa gyara kalamanka saboda wata rana baka san wanda zai yi maka baki ba. Allah ya kyauta. Sannan kuma yarinyar da ake binciken a kanta ta farfaɗo, yanzu haka tana samun hutu. Idan Allah ya kai mana rai gobe za mu kira iyayenta da mai gari su zo su duba ta. Idan kuma jikin da sauƙi ana iya sallamar su su je gida a ƙarasa jinyar ta a can. Za ta fi samun kulawa wajen iyayen nata. Mu kuma sai mu bi su a can mu ƙarasa bincikenmu domin sanin masu laifin a cikinsu." Da jin haka, Malam bai san lokacin da ya miƙe zaune ba, ya ce, "Alhamdulillahi, masha Allah. Allah mun gode maka da wannan baiwar Allah ta farfaɗo. Ya Allah ka sa ta faɗi gaskiya mu fita daga wannan ibtila'i. Don Allah DPO a taimaka a bani abinci, yunwa nake ji. A taimaka mana don Allah, cikina kamar ba nawa ba saboda yanda ya takure mani waje ɗaya. Tunda ta farfaɗo na san za ta faɗi gaskiya. Don Allah a taimaka mani." Ya ƙarasa maganar yana maraice fuska. Tausayi sosai ya ba wa DPO. Hakan ya sa ya ba da saƙon a siyo masa abinci, domin ga dukkan alamu iyalansu ba san an taho da su ba, saboda babu wanda ya zo a cikinsu. Kuma ya kamata a ce sun ba su damar sanar da iyalansu halin da ake ciki, domin ta haka ne za su riƙa samun abin da za su saka ma bakinsu kafin a kammala bincike. Tuwo aka siyo masu, tunda aka kawo malam ya zage ya buɗe baki sai kwasar tuwo yake, yayin da sauran abokan ba a bar su a baya ba. Dukkansu sun galabaita saboda su ma daga gona suke abin ya ritsa da su. Sai dai kuma tun kafin malam ya ƙarasa cin abincin ya fara yunƙurin amai, saboda daɗewar da ya yi bai ci ba. Maimakon ya fara da ruwan zafi sai ya fara da tuwo. Yana kama hannun shi ya fara kwarara amai, wanda ya sanadiyyar faɗowar shi a wajen. Lawali ne ya riƙe shi yana jijjiga shi. Sai dai babu numfashi, babu alamar numfashi a tare da shi. Ba ƙaramar razana suka yi ba, wanda hakan ya sa suka ƙwala wa DPO kira da mugun ƙarfi. A hargitse DPO ya shigo da hanzarin shi yana tambayar lafiya, domin ko ga dukkan alamu wannan kiran ba na lafiya ba ne. Nuna malam da ya zube ƙasa suka yi, ko numfashi baya yi. DPO ya ce, "Ku ɗauko shi mu je asibiti." Cicciɓo shi suka yi suka saka shi a mota. DPO da kanshi ya nufi asibitin a da shi, yayin da su Lawal suka koma cikin cell ɗin, domin ko zuwa yanzu jikinsu duk ya yi sanyi.
Don sun ga abin ya fi ƙarfin wasa ya koma na gaske. Shi kanshi lauya wannan cika bakin da yake yana nuna malam ne mai laifin ya daina shi, saboda a halin yanzu kowa ta kanshi yake yi, ganin babu mataimaki sai Ubangiji. Tun kafin su ƙarasa ya kira Atu ya shaida mashi abin da ke faruwa, kuma suna hanyar asibitin shi. Don haka suna isa masu jiran isowarsu na tsaye. Gadon marasa lafiya aka saka malam aka kai shi emergency. Atu da kanshi ya shiga ɗakin ya fara duba malam. Sai da ya tabbatar numfashin shi ya daidaita sannan ya mishi allurar barci. Tausayin tsohon yake ji har cikin ran shi, duk da abin da aka aikata wa yarinyar mai muni ne, amma baya tunanin wannan tsohon zai iya aikata hakan. Amma an ce ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Fitowa ya daga ɗakin yana mai sharshe zufa duk da sanyin da ke ɗakin. Da DPO ya fara cin karo ya ce, "Yaya dai Ashiru? Ina fatan ya farfaɗo." Atu ya ce, "I, ya farfaɗo, amma yanzu yana barci domin na yi mishi allurar barci domin ya ɗan huta. Mu je ofis mu ƙarasa maganar," Atu ya faɗa. Gaba Atu ya wuce yayin da DPO ya biyo shi a baya. Sai da suka shiga suka zauna su duka sannan Atu ya fara magana kamar haka. "A gaskiya yallaɓai, Allah ya auna arziki akan wannan bawan Allah, domin kuwa rashin cin abinci shine ya haddasa masa wannan kwanciyar. Yana da ulcer wacce ta daɗe ma tare da shi, kuma ga dukkan alamu yana ma kan shan maganinta. Wannan horon yunwar da ya samu na yau shi ya yi sanadiyyar tashinta. Sai dai a kiyaye wannan idan har ba so ake wani abin na daban ya ɓullo ba." DPO jinjina kai ya tabbas sun yi kuskure, domin kuwa ya kamata a ce an samu iyalansu an yi musu bayanin abin da ke faruwa, za su taimaka musu da abin da za su ci, tunda zargi ne ake a kansu ba a tabbatar ba. Ko da ma su suka aikata laifin za a iya kawo musu abinci, amma ba su yi hakan ba suka taho da su police suka rufe ba tare da sun ba su damar sanar ma 'yan uwansu ba. Ajiyar zuciya ya sauke ya ɗago kanshi ya kalli Atu ya ce, "Yanzu ina fatan komai zai iya daidaita idan ya farka." "Insha Allah," in ji Atu. "To alhamdulillah, insha Allah za mu yi ƙoƙari gobe mu sanar ma 'yan uwansu halin da ake ciki. Idan kuma yarinyar ta farka ta faɗi gaskiyar lamarin shi kenan." Da wannan maganar suka yi sallama, da zummar gobe za su dawo insha Allahu. Ɓangaren Talatu kuwa, ta ci kuka har ta gode wa Allah. Allah sarki, mata da miji sai Allah. Musamman yanzu da muke wannan zamani na kidnapping. Hankalinta tashi yake sosai idan ta tuna malam ba shi da komai a duniyar nan, sai yarinyar shi guda ɗaya da ya taɓa haihuwa da tsohuwar matar shi, kuma tare suka yi accident suka rasu. Bai da iyaye sai dai 'yan uwa na nesa da maƙwabta, sai abokan shi wanda zaman gari ɗaya ne ya haɗa su. Kuka ta ƙara fashewa da shi. So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya. Kar ku manta subscribe Tutar Arewa.